Ƙara wani tashi a kai na Adamawa gaba ɗaya. An karɓi wani Ribadu an ba ɗago wasu wani ya koma wurin ɗanmu da mai girma sarkin yaƙi, Allah ya saka da alheri. Mai martaba sarki, Sarkin Ribadu, hakimin Daware, iyaye da suka halarci wannan wurin taro, shugaban ƙaramar hukuma, ya kuma protocol ɗinmu daban yake da irin na wanda su distinguished senator suke gabatarwa, sauran shugabanni, mai gidana Sardaunan Ribadu, na ce mai gidana, kowa ya san dalilin da sa na ce mai gidana, na yi aiki ƙarƙashin sa a GBC, Gongola Broadcasting Corporation. Saboda haka da sauran al'umma da suka haɗu a wannan wuri baki ɗaya, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nufe mu da zuwa wannan buɗe masallaci mai muhimmanci a wannan ƙasa, ƙasar Ribadu, kuma garin Fufore, gari mai tarihi, mutane da suke ƙaunar Alƙur'ani da sunna. In ka fito za ka ga tururuwan jama'a irin yadda suke ta bibiya wurin ganin cewa Saboda haka ana gaya min sunan wannan masallacin da center da aka yi, Jannatu Islamic Center, haka ne? To Allah ya ba mu aljanna. Saboda haka Allah ya sa da an tashi daga nan sai gidan aljanna.
Amin.
Babu shakka mai girma sarkin yaƙi, wannan aiki da kai wa sunna a wannan ƙasa ba mai saka maka sai Allah. Mun damu tun jiya muke ta maganan ya za mu zo don mu tabbatar da cewa mun halarci wannan taro saboda ansawa da muka yi. Kuma na san irin gayyatar da muke da shi a ƙasar nan, wanda a yau da kuma gobe, amma dukkan gayyata da ya zo gare mu, wasu gayyatan a jihar Kebbi, wasu a jihar Katsina, wasu a jihar Kano, waɗansu a Nijar, duk muna da wannan gayyata. Amma muka ce wannan gayyata ta mai girma sarkin yaƙi na da muhimmanci, musamman dai a matsayina na son of the soil, ɗan ƙasa wanda ya kamata a ce na ansa gayyata zuwa ƙasanmu tare da sakataren janar Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wanda in Allah ya da bayan mun gama taron nan na yau, gobe kuma Ngaoundéré za mu wuce. Mutanen Ngaoundéré sun gayyace mu. Akwai wani Alhaji Abbo mai shanu, ya ce an yi ta waƙe-waƙe da raye-raye ta ko'ina ƙofar gidansa, shi Malam Kabiru Gombe kawai yake so ya zo karanta Alƙur'ani. Yau shekararsa 90 da wani abu, shi Alhaji Abbo. To haka yana buƙatar Alƙur'ani da sunna, da haka ya gayyace mu tare da sauran ahlus sunna na ƙasar Kamaru gaba ɗaya. Gobe in Allah ya da kamar haka ina fata muna Ngaoundéré insha Allah. Saboda haka muna ta neman addu'o'inku da fatan alkhairi cikin wannan ayyuka da muke yi na da'awa. Kuma wannan center da aka buɗe da wannan masallaci da makaranta, ina kira ga liman da sauran waɗanda mai martaba ya ba su amanan kulawa, ku zamanto mana wakilai na ƙwarai a wannan wuri. Duk abin da kuka yi, kun ji abin da distinguished senator ya faɗa, an lura da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Allah ya sanya shugabancin ta ƙarƙashin mu. An lura da irin ayyuka na alkhairi da ƙoƙarin ku da kaiwa da kawowa, musamman shugaban ƙaramar hukuma Malam Yahaya, ma'ana ƙaramar hukuma ƙarƙashin ƙungiyar Izala, da sauran waɗanda suke ba da haɗin kai. Ina fatan za ku riƙe wannan amana, za ku yi abin da ya kamata gwargwadon hali. Ina addu'a duk wanda ya samu daman zuwa wannan taro mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin, ya mai da kuma kowa gidansa lafiya. Wanda duk bai samu hali na gina masallaci ba, to ga wani hadisi guda ɗaya na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Matan manzon Allah Ummu Habiba ta ce manzon Allah ya ce 12 raka'at, raka'o'i guda 12, duk mutumin da ya kiyaye su, ba raka'a na farilla ba, banda sallan azhur, banda sallan la'asar, banda sallan magariba, banda sallan isha, banda sallan asuba, wayannan duk wajibi ne. Mutumin da bayan wayannan wajibai sai kuma ya biyo da raka'a 12 a rana, kenan raka'a huɗu kafin sallan azhur, ya yi raka'a biyu ya sallama, bayan sallan azhar ya kawo raka'a biyu, raka'a nawa? Raka'a shida. Bayan sallan magariba raka'a biyu, ya zama raka'a nawa?
Takwas.
Bayan sallan lisha raka'a biyu, ya zama nawa?
10.
Raka'a 10. Raka'atan alfajr, raka'a biyu kafin sallan asuba, ya zama nawa?
12.
Manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye su, banallahu lahu baitan fil janna.
Allahu Akbar.
Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. To yanzu kai baka da halin gina masallaci, amma yanzu Malam Kabiru ke gaya mana yadda ake gane munafuki a masallaci, kaman kanari a cikin keji. To yi ƙoƙari ka kiyaye waɗannan raka'o'i 12, kana iyawa da jikinka, kai ma sai Allah ya baka irin abin da Allah ya ba Malam Bello Tukur ko Alhaji Bello Tukur na gina masallaci, kai ma a gina ma gida a cikin gidan aljanna. Kenan hanyoyin samun aljanna yana da yawa. Wataƙila baka taɓa zuwa aikin hajji ba, wataƙila baka taɓa zuwa kayan umra ba. Sai annabi ya ce wanda bayan sallan asubahi ya zauna a masallaci yana ambaton Allah, yana istighfari har rana ta fito, sai ya tashi ya yi nafila raka'a biyu, sai manzo Allah ya ce za a bashi ladan aikin hajji da umra ta matan ta matan ta ma.
Allahu Akbar.
Cikakke, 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 ji manzon Allah. Annabi Muhammad ya karantar da mu hanyoyi da yawa. Masu hali su gina masallaci, mara hali shi ma gashi an mishi albishir da aikin da zai yi da jikinsa don ya samu lada. Kuma irin wannan ne manzon Allah ya ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah irin yadda muke sallah, amma wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna ɗaukar dukiyarsu suna sadaka, ba mu da shi. Sai manzo Allah ya koya wa sahabbai ku riƙa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, shi ma sadaka ne. Sai masu kuɗi su ma suka ji labari, sai suka kama subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Sai aka ce ya rasulullah, abin da ka koya mana su ma suna yi. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, Allah ya riga ya fifita su da wannan, kuma ku yi haƙuri da haka. Saboda haka kowa da irin baiwar da Allah ya mishi, Allah bai toshe ƙofa gaba ɗaya ba, ƙofar samun alkhairi yana da yawa. Don haka ina addu'a Allah ya ba mu lada baki ɗaya, ya sanya wannan aiki da aka yi ya zama aiki ne da za a samu ladan saran tashin alkiyama. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya kuma ya kawo mana sauƙin lamura a wannan jiha tamu da ƙasan baki ɗaya. A madadin kaina da sakatare general da sauran tawaga, Alaramma Ahmad Suleiman, Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, shi ma yana nan a nan. Sannan akwai Malam Isa Ruga daga jihar Taraba, mun same shi na yin wa'azi, da sauran tawaga da muka zo baki ɗaya. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Mun ji daɗin yadda aka karɓe mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da lada. Mai martaba sarki yana hanya zai tafi, amma duk da haka ya yi haƙuri tare da shi da sarkin Daware. Ina fatan Allah ya ba da ladan wannan aiki da aka yi. Mai martaba ya isar da saƙonmu zuwa ga mai martaba Lamiɗon Adamawa. Mun ji daɗi wannan wakilci da aka yi nashi, kuma mun ji daɗin ba da dama da aka yi don buɗe wannan masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi. Subhanakallahumma.